Assalamu alaikum masu kallonmu, barkanmu da saduwa cikin shirinmu na koyon Sinanci a sauƙaƙe. A cikin shekaru 10 da suka gabata, ƙasar Sin ta sami gagarumin ci gaba a fannoni daban-daban, kuma zaman rayuwar al'ummata ta samu kyautatuwa matuƙa. To a cikin shirinmu na yau bari mu waiwayi wasu abubuwan da suka faru a cikin waɗannan shekaru ta hanyar koyon Sinanci. Kalmar da ina so in koya muku a yau ita ce 脱贫. 脱贫 ma'ana kawar da talauci. 脱贫 kawar da talauci. Kamar yadda mukan ce, 中国在2020年实现全面脱贫. Wannan jimla tana nufin wato ƙasar Sin ta yi nasarar kawar da ƙangin talauci daga dukkan fannoni a shekarar 2020. 中国 ƙasar Sin. 中国 ƙasar Sin. 在 wato a, a ciki ko a. 2020年, 年 wato shekara. 2020年 shekarar 2020. 在2020年 a shekarar 2020. 实现 wato cimma buri ko samun nasara a wani fanni. 全面 daga dukkan fannoni. 全面 daga dukkan fannoni. 脱贫 kawar da talauci. 脱贫 kawar da talauci. 中国在2020年实现全面脱贫. Ƙasar Sin ta yi nasarar kawar da ƙangin talauci daga dukkan fannoni a shekarar 2020. Daga shekarar 2012 zuwa shekarar 2022, ƙasar Sin ta warware babbar matsalar fama da ƙangin talauci, wadda ta damu jama'ar ƙasar Sin cikin dubban shekaru da suka gabata. Mazauna yankunan karkara kimanin miliyan 98.99 sun fita daga ƙangin talauci. Adadin ƙauyuka da suka sauya zuwa garuruwa ya ɗaga daga kaso 53.1 zuwa kaso 64.7. Mazauna ƙauyuka kimanin miliyan 180 sun ƙaura zuwa birane. Kuma a shekara 2021 yawan kuɗin kashewar kowane mutum bayan an biya haraji ya kai yuan 35,000, kwatankwacin dalar Amurka kusan 5,200. Adadin da ya ƙaru da kashi 80 cikin 100 idan aka kwatanta da na shekara 2012. To masu kallonmu, da haka muka kawo ƙarshen shirinmu na koyon Sinanci a sauƙaƙe. Kafin mu yi salama yanzu bari mu maimaita jimloli da na koya muku a yau. 脱贫，中国在2020年实现全面脱贫。 To ƙarshen shirin kenan, Kande ke cewa sai mu haɗu a shiri na gaba. 再见。